Kamar kayan da yake jikina, duk shekara idan ya juyo 1st October, nakan ɗinka kaya irin wannan da sauransu. Don ma yanayin abun nan, keken ne ya kokkoɗe, nakan canza fentin keke na zuwa tutan Najeriya. Sunana Habibu Aliyu daga Jere.
Ga ka kana tuka waɗannan keke, kuma sai aka ganka da kaya irin na Najeriya. Me ya ja ra'ayinka? Me yasa?
Kishin ƙasa ne ya sa haka. Don ni alhamdulillah, lokacin na taso na zo ina almajiranci ne, karatu irin namu na addini haka, sai na ga 'yan uwana suna shiga makaranta, kullum suna zuwa makaranta, a bar ni a gida. Sai nake bin su, na fara bin su haka nan. Ina bin su har wani bawan Allah tun daga gida can cikin gari zan zo wannan makarantar da kake gani, kilomita nawa ne a ƙasa. Wani bawan Allah ya sai mun keke irin wannan na farko, haka nan nake zuwa karatu. To alhamdulillah, na shiga makaranta, ina da ɗan fahimta da haka nan. Malamai suna gaya mun, tun da suka ga yanayin karatuna da ƙwazona, suke ƙara mun ƙwarin gwiwa, lala in daure in ci gaba in rinka zuwa makaranta. Sauran wasu abubuwa kamar na wasu kuɗaɗe ma bana abun nan nasu, duk malaman ne suke, ban san yadda dai suke yi ba. Alhamdulillah, na gama primary school. Daga nan na shiga secondary school, lokacin ana biyan kuɗin school fees. To alhamdulillah, akwai wani ɗan siyasa a cikin gari, shi ma dai ya yi tallafin shi da dai gwargwado. Na gama secondary school, a junior secondary school, sai ga wani bawan Allah principal ya zo, wanda ma ba wannan ba, Kirista ne shi, amma duk da haka yake ya tambaye ni ko ya nake yi in biya kuɗin makaranta. Na ce to ni dai gaskiya ba wani tallafi ko wani abun nan dai, sai dai idan Allah ya kawo, haka nan nake kukutawa in biya kuɗin makaranta. Sai bani wani takarda, ya ce to in same shi a ofis. Na je ofis ɗin shi, ya bani wani takarda, ya ce to duk wanda ya zo maganan kuɗin makaranta in nuna mai wannan takarda. Shi ma dai ban san yadda yake, shi ne yake biya, ban san yadda aka yi ba dai har Allah ya taimaka. Wannan ma alhamdulillah, na gode, na kammala secondary school ɗina.
Na'am. To yanzu mu koma ga batun kishin ƙasar nan. Me ya ja ra'ayinka na ɗinka wannan kaya, hangin ɗin tutar Najeriya da sauransu?
A kishin ƙasa, ai dole ne mu kishin ƙasa, tunda ba mu da wata ƙasa da ya fita. Mu a cikinta aka haifi iyayenmu, muka tashi mu ma a cikinta muka. To ai dole duk wani abun da za mu kare martabanta, mu so na ci gabanta, za mu goyi baya. Kuma abun ki kuma za mu mata addu'a Allah ya yi mana duk wani abubuwan da suka zo marasu kyau. Amma cin ƙasa, kishin ƙasa, alhamdulillah, dole mu yi kishin ƙasa. Ina wannan abun duk wani kamar kayan da yake jikina, duk shekara idan ya juyo 1st October, nakan ɗinka kaya irin wannan da sauransu. Don ma yanayin abun nan, keken ne ya kokkoɗe, nakan canza fentin keke na zuwa tutan Najeriya da sauransu.
Na'am. To yanzu misali in aka ce kana buƙatar taimako, me kake buƙata?
Gaskiya ina buƙatar taimako sosai, don ina buƙatar in ci gaba da karatu haka, kuma ina ɗan buƙatar taimakon wani abun da zan yi kamar na sana'a wanda zan riƙe kaina da karatu na, yana taimaka min gurin karatu.